Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 13 ga watan Muharram, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulan shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sakamakon abin ashen da ya faru a jiya Alhamis a wajen yankin Mbanga da ke cikin jihar Tillabéri, wajen da ake aikin gina zinari, inda a can suka gamu da wasu motocin GNN guda biyu suka zama biyar. Jim kaɗan bayan zuwansu wannan waje suka fuskanci wani kwantan ɓauna da 'yan ta'adda na JNIM da AQMI suka yi ikirarin cewa su suka aikata wannan karan aiki. Motocin biyu waɗanda suka gamu da su can suka arce, suka bar waɗanga motocin guda uku da kuma motar Sinawa. Wajejen ƙarfe 6 na marece an tura agajin gaugawa da suka je su yo zabarin waɗannan 'yan uwan nasu. Abin asha su ma an yi musu kwantan ɓauna. Sai dai an iske motar Sinawa an ƙone ta da kuma mota guda ta Garde Nationale, kuma an iske gawan mutum bakwai, amma an samu farar hula guda da rai. Su Sinawan da waɗancan motocin na garde ba batu ba labari. Haka zalika 20 daga cikin Garde Nationale kin da suka je su ba da agajin gaugawa har yanzu ba a samu ɗuriyarsu ba. Abin da ya jayo aza ayoyin tambayoyi da manazarta al'amuran yau da kullum suke ta yi game da abin da ke faruwa baya-bayan nan, inda mutane ke tambayar kansu cewa me yasa Garde Nationale da gendarmerie da MSF su kaɗai ne abin ya shafa, amma abin ya yi kamari wajen Garde Nationale. Abin da yasa da yawa ma suke ganin laihin wanga haut commandant na Garde Nationale da ake kira da suna Sidiyan, inda ake ganin cewa tun bayan faruwar al'amarin wajen Takanan da Tebaram ya kamata ma a ce ya yi marabus saboda dalilai na rashin sanin makamar aiki. Bambam da tsohon mai gidan shi da ake kira da suna Gire, Garde Nationale a wancan lokaci suna taka rawar a zo a gani sosai wajen fatattaka 'yan ta'adda miyagun ɗiya. Saboda Giren tare da shi ake zuwa filin daga, kuma ya san abin da yake yi, saboda 'yan boko na cewa a zamanin Gire, Garde Nationale c'est une fierté nationale. Saboda su gaba ɗaya baki ɗaya wando da riga ne kwanhile wajen iya yaƙi da 'yan ta'adda da samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Tare da haɗin gwiwar chef des opérations kin shi masu tsara salo da dabarun yaƙi, cewa da Colonel Matani, kaji mazajen daga waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To shi wanga Sidiyan ana ganin laihin shi, saboda idan aka dibi al'amarin da ya faru tsakanin Takanan da Tebaram, to tun daga wannan lokaci ya kamata shi wanga Sidiyan ya yi marabus saboda dalilai na rashin sanin makamar aiki. Da yawa na tambayar kansu cewa me yasa sojoji FAN su ba su ɗauka irin wanga risk idan aka kwatanta da abin da ya faru cikin jihar Tillabéri jiya. A ce wannan yanki na kan iyakoki uku da ake kira da suna Zone Rouge, a ce a tura mota biyar kacal, alhali su FAN kowa ya san in ratissage za su tahiya ko kuma za su tahiya wajen fatattaka 'yan ta'adda, to fa ɗungurungum ne suke yi gaba ɗaya baki ɗaya aikuwa da hanji. Ma'ana da su da kwambaganinsu gami da kayan aiki isasshe wadatacci na ƙwarai gangariya suke zuwa su yi aiki da cikawa. To yanzu ana kishin kishin cewa wasu daga cikin dalilan da yasa FAN ba su hita, su fa ba su ɗaukar risque, saboda motocin nan nasu blindé akwai matsalar maintenance, kasancewar abokanan hulɗarmu waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa sun kore kowa, sun wace kowa, sun mai da Nijar saniyar ware, babu renseignement, ba maintenance. Sa'an nan kuma magana albarasai munition da ake jira su zo daga ƙasar Rasha, har yanzu ba batu ba labari, kasancewar Rasha ita al'amarinta da hannu da hannu ne, cinikin makako, gana ka ganawa. Kenan Wannan rashin zuwa saman filin daga da jami'an tsaro sojoji na FAN suke yi ya tayar da hankalin al'umma. To ha, in ba a ɗauki matakin tsige Sidiyan daga wanga matsayi na hukumandan ba, kasancewar daman dai aikin gardin ma faɗa kuda kasari ce ya yi mai. Bai san menene ake ce mai école de guerre ba, bai san makama aiki ba, babu wani yaƙi da ya taɓa yi. Saboda haka lokaci ya yi a ɗauki matakin taka ma wannan karan aiki birki. Gashi kowa ya gani, bayyana take ga hili irin sanarwar da ta hito a jiya game da interdit, hana yawo da motuna wajejen yankin Bagaruwa, sakamakon lalacewa da wannan wuri ya yi. Kuma mun samu labarin cewa patrouille mixte ce, su wajen 1000 za su je a yi rawar daji su kwatattaki 'yan ta'adda miyagun ɗiya su tsabtace wannan wuri. Sakamakon lalacewar da al'amarin tsaro ya yi, ambasada na ƙasar China har da hannunka mai sanda ya yi ma al'ummar ƙasa ta da ke zaune cikin Jamhuriyar Nijar cewa da Sinawa su kiyayi zarga-zarga cikin waɗannan miyagun wurare wanda kowa ya san da tashe-tashen hankula sun yi kamari a cikinsu. Wannan dai duka alama ce wadda take nuna cewa tsaro ya taɓarɓare cikin hannun Cani da Modi da Tumba da sauran kwambagani. Ku diba ku gani jama'a al'ummar ƙasa, abin gawa ba abin wasa ba ne. Nan shekaran jiya kusa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ake yi ma Nijar taken tsibirin zaman lahiya. Amma yau abin baƙin ciki ne a ce kowace safiya gami da marece sai mun ji mugun labari. Shin zama za a yi jama'a kullum a ce an yi ma jami'an tsaron mu kwantan ɓauna? Ɗiyanmu ne fa, ƙannanmu ne, waɗanda ya kamata su shiga gaba sun yi kwancinsu, waɗanda ya kamata su yi magana kowa ya kama bakin shi. Sarakuna sun yi shiru, malamai sun yi shiru, 'yan boko sun yi shiru, sandika sun yi shiru, 'yan lakwalkin ma da ake ganin cewa tare da su aka yi gwagwarmayar maido da tafarkin demokaradiyya, su ma sun san abin da suka zama. Sai dai kawai an bar Nijar cikin lalan hannu, sai a ce su Ibro ne mai tana acid, su ne kenan suna cuwa-cuwa suna karawa. Ya mai da 'yan labusanni kishiyoyin shi, yayin da su 'yan labusanni suke ta lasar baki game da wanga abu da suke nan suna son su yi, wai kwana 10, wai na salloli, wai cikon shekara guda da wanga cin amana da suka yi ma Jamhuriyar Nijar da al'ummarta. Wai wasu har sun ga hanyar neman kuɗi. An ce an ba da shak, Ibro ya cage ta, 'yan labusanni duk sun hasala. Yanzu an ce wai kwana 10 za su yi suna festival, ba abin da za a yi, wai sai waƙar dangai kokiyo, yaro hankali da dodo da dai sauransu. Yayin da 'yan ƙasa suke nan suna tagayyara suna ƙarawa, jami'an tsaronmu suna buƙatar addu'a gami da goyon baya. Jama'a, mu sa musu addu'a, ɗiyanmu ne, jikokinmu ne, ƙannanmu ne, ba fa daga sama suka faɗo ba. Wanga abu da muke gani baya aikuwar ɗa da ido. Ba shi yiwuwa a ce kowace safiya al'ummar ƙasa hannuwansu bisa gaba. Cani na can kwance cikin ɗaki, mu da harkokin shi sun sha mai kai, tun ba shi ma yana can yana irin tashi cuwa-cuwa. Shi Ibro daman ko kakin wanga al'amari ya zo, kowa ya san daman ɗan business ne. Jera karahunan nan ma ya amshi fan miliyan kin shi, shi ya kaɗai ma ya sha mishi kai. Ballantana da ya samu banza a haka ga hili. To wallahi kowa hankalin shi ya komo cikin jikin shi, a dibi Nijar. Ku diba ku gani jama'a, shekara guda ƙasa tana tagayyara tana ƙarawa. Duniya ta sa mana ido ana kallon mu, ba ruwan kowa da mu. Shin wai al'amarin 26 ga watan Yuli alheri ya kawo ko kuma sheri ya kawo cikin ƙasar mu ta Nijar? Wace riba aka ci? Kanuwan 'yan Nijar sun rabu. Ƙarya ta samu gindin zama. Tuggu da makirci da sheri da kisisina su kaɗai ne mutane suka maida mu hankali, kuma a ce mu ga da kyau. Cani, wallahi ka zalunci kanka. Kai da kai yarda aka yi unhwani da kai aka sa Nijar cikin halin gaba kura baya sayaki. Matan jami'an tsaro FDS nawa suke nan zamane cikin duhu, ba su da labarin cewa tuni mazan su fa sun riga mu gidan gaskiya. Kuma saboda tsaban manahici an ki hitowa a gaya musu gaskiya. Kuma sa'an nan da rana kiri-kiri a hito a ce mana ai mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. To me an matsayin mace an san mijinta ya mutu, a ki gaya mata gaskiya, ballantana ta shiga takaba? Sai ana nan ana kawo ma mata da yawa nesa kusa, alhali mazansu sun rasu. Malamai magada annabawa, da Allah ku yi ƙoƙari ku ba mu amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.